Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da turka-turkar Jeffrey Epstein. Shi hamshakin ɗan kasuwa kuma shahararre wanda batunsa ya fara tashi a waɗannan kwanakin a cikin al'ummarmu. Tare da cewa tsohon abu ne shekaru da dama, kusan Jeffrey Files, kusan in ce ko Epstein Files kamar da ake faɗa, case ɗinsu an tattauna shekaru da yawa. Tun da magana ake tun daga shekara ta 2018 da aka kama shi a gurfanar da shi a kotu bisa zargin yana safarar ƙananan yara ana lalata da su. An zargi na da alaƙa da wasu manyan mutane, wanda ƙarshe dai bincike a kansa da wasu abubuwa da yawa na laifuka suka sa a gurfanar da shi a kotu, wanda a prison ne ya mutu a shekara ta 2019. An zargi cewa ya kashe kansa. Abin da ya sa batun ya zama kamar sabo a yanzu a duniya baki ɗaya shine binciken da aka ce an yi. Ƙarshe DOJ, ma'aikatar shari'a, Department of Justice ta Amurka, ta fitar da wasu files da aka ce sun haura miliyan 3, sun haura miliyan 3,180,000. Waɗannan files ɗin gaba ɗaya an binciko su ne na mail mail na shi wannan mutum mai suna Jeffrey Epstein, wanda a ciki aka ga saƙonni na dukkan mutanen da ya taɓa alaƙa da su ko ya taɓa haɗuwa da su a wani waje. A cikin files ɗin an ambaci shahararrun mutane irin su Donald Trump, irin su Elon Musk, irin su Bill Gates, irin su mawaƙa Michael Jackson da sauransu, da wasu shugabanni na ƙasashen waje. Duka waɗannan an alakanta cewa an ga sun taɓa yin wata hulɗa da shi, wanda mutane da yawa suka fahimci abin ba a yanda yake ba. Da bambanci da an taɓa ganin wane ya hulɗa da wane da kuma hulɗa kaɗa ta taɓa haɗa wane da wane. Wannan mutum dai Jeffrey Epstein hamshakin ɗan kasuwa ne wanda yake international business da manyan ƙasashen duniya. Mutum ne wanda Allah ya wato ya bashi duniyar sarabansa na lahira a nan. Ya bashi duniya sosai, yana kasuwanci sosai, yana dealing da manyan ƙasashe. Sannan yana bibiyar mutane, yana ƙoƙarin ya je ya taro da wasu tarurruka, ya gayyaci mutane taronsa, yana ƙoƙarin ya kai ziyara, ya je wajen wasu daga cikin manya dan wasu da niyyar ya gaisa da su, yayin da wasu dan ya alaƙar kasuwanci da su, ya zuba hannun jari a cikin wato asusun ƙasashensu. To a nan ne aka samu zamiya daga wasu waɗanda jira suke kaɗan ta bayyana sai su siyasantar da abin. Wani ya turo mun hoto yana ikirarin sunayen mutane cewa akwai Ibn Salman a ciki, Ibn Zayed na Dubai da sauransu. Tun a lokacin na ce na bibi abin, na tabbatar da cewa ƙarya ne, ba abu ne da ya tabbata ba. A hakikanin gaskiya, kamar yadda na gaya muku, siyasa tana cike da son zuciya a addinance tsakanin Shi'a da Sunna. Da'iman ana son a ɓata suna na juna. Zaka tarar wani lokacin Shi'a su yi wa Sunna ƙazafi, Sunna su yi wa Shi'a ƙazafi. Ba ina nufin wato gaba ɗayansu ba, ina magana in an zo batun shugabancin ƙasa, sai ka tarar da cewa da yawa 'yan Shi'a suna jiran gajiyawa Saudiya, ba sa iya faɗin alkhairanta. In wani abu ya fito daga ɓangaren Saudiya, sai ka ga an ƙara gishiri, wani abin ƙarya ne ma a ƙaga. Kamar da ɓangaren Sunna, za ka ga a siyasance 'yan diflomasiya da yawa sukan yi ƙarya ga Iran, su faɗi maganar da ba haka take ba, musamman in ta shafi wato abin da zai gurgunta su. Ko ma dai menene, akwai son zuciya da ɓangaranci tsakanin wato mabiya wato siyasa a tsakanin Shi'a da Sunna. Zaka dole sai an yi takatsantsan tsakanin Saudiyun da Iraniyun, ina nufin a siyasance. Idan ba haka ba, kafafen yaɗa labarai ma a tsakaninsu sukan yaɗa maganganu na ƙarya. Maganar jingina Ibn Salman da wannan batu ba za ka taɓa ganin ta a wata kafa ta yaɗa labarai ingantacciya ba. Maganganu ne suke yawo a kafafen wato yanar gizo irin su Facebook da sauransu. Abin da ya tabbata shine sakonnin sun nuna cewa Jeffrey Epstein ya taɓa haɗuwa da Ibn Salman, ya taɓa zuwa Riyadh sun gana da Ibn Salman. Wannan kuma kowa san Trump ba ya je sun gana da Ibn Salman. Wane ya je na India, ya je Narendra Modi, su Elon Musk sun je, wancan ɗan bal ya je da sauransu, suna iya zuwa. Kowanne akwai abin da yake kai shi. Misali, ba za ka taɓa cewa Trump ya je ya gana da wato Ibn Salman da nufin su haɗa kai don a yaƙi musulunci ba. Kamar da ba za ka taɓa cewa don shugaban ƙasar Iran ya tafi Rasha sun tafi ne su haɗa kai su da Rasha su yaƙi musulunci ba, tunda ai da Amurkan da Rasha duk kafirai ne, kuma duka suna da tarihi na yaƙan musulmai. To amma siyasa ce ta haɗa su a wannan fagen. To haka kuma ma kasuwanci yana iya haɗa shi wannan mutum Jeffrey Epstein da wasu mutane. Shi yasa duk inda zaka je ka bibiya rahoton, zaka ga akwai waɗanda zargi ya fito kansu ƙarara, akwai waɗanda babu wani zargin laifi tattare da su. Kawai dai Gmail ɗin ya nuna cewa sun taɓa haɗuwa ko sun taɓa mail shi da su ko sun taɓa waya. Wannan wani abu ne daban wanda ba shi da alaƙa da tuhuma akan laifukan da ya aikata, sai dai kawai idan wani bincike ya biyo ta kai ta dalilin ƙaƙƙarfar yawan haɗuwa da shi ko yawan tattaunawa da shi wannan mutum mai suna Jeffrey Epstein.
Haka zalika game da cewa safarar da yake yi ta ƙananan yara ana lalata da su, wata ƙungiya ce ta musamman ta asiri wacce ta haɗa manyan mutane da ake gani suna yin mail da shi. Ba shakka wannan zargi ne da aka fito da shi, amma FBI bata tabbatar da wannan zargin ba, ta ainihin tabbatar da akasin haka ne. Babu wani zargi da yake tabbatar cewa akwai ta ƙungiyar asiri ta haɗa manya, aikin su shine lalata da ƙananan yara wacce Epstein ɗin yake musu safara. Kawai zarge-zarge ne akan shi ɗin yana da alaƙa da wato safarar yara ƙanana ana yin lalata da su. BBC sashen Turanci sun yi bincike game da waɗannan fayilillika wanda DOJ, ma'aikatar shari'a ta Amurka, wato Department of Justice, ta saki, wanda BBC ɗin ta alakanta su da miliyoyi. Daidai da bayanan sun nuna cewa waɗannan fayilika sun haura miliyan 3, kusan kimanin miliyan 3,180,000 da ɗoriya, inda BBC ɗin ta bayyana yanda wato waɗannan fayilika suka ƙunshi sunayen wasu mutane waɗanda suka haɗa da shugabanni da shahararrun mawaƙa da 'yan kasuwa, kowanne da jerin inda sunansa ya fito a binciken da ita ma'aikatar shari'a take gabatarwa. A cikin waɗanda ake zargin sun yi mummunar alaƙa da wannan mutum, kwata-kwata ba Jeffrey Epstein. Babu ba wani guri da aka fito da cewa ya yi alaƙa da shi, alaƙa ta jima'i. Hatta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ana zarge-zarge ne. Shi yasa Trump ɗin ya yi martani da cewa sun taɓa hulɗa da shi a baya, amma sun ɓata saboda dalili kaza da dalili kaza. A taƙaice ya wanke kansa, sannan ba a tabbatar da wata hujja cewa ya alaƙa ta jima'i da shi ba. Wajibi ne mu zama masu hankali, masu buɗaɗɗen tunani wajen fahimtar cewa duk lokacin da wani asiri ya tono na wani mutum wanda yake da mugun abu, to fa idan bincike ya zo aka ce za a binciki layinsa, duk wanda ya taɓa waya da shi, to har ubansa za a sa a cikin jerin sunayen. Haka ka'idar doka take. Uwar da ta haife shi sai an sa a cikin jerin wanda suka yi waya da shi, matarsa, 'ya'yansa sai an sa su a ciki. Kai kuma ba za ka ce alaƙar uwa da ubansa da shi ba alaƙar wannan alaƙar ce. Ba zai taɓa yiwa a ce dan mutum mai laifi ne ba, ba shi da wata hulɗa a duniya da wasu mutane sai waɗannan waɗanda suke aikata laifin. Ba zai yi ba dan wani mutum mai laifi ne a ce duk wanda aka gani a wayarsa ya taɓa kira da shi ko ya taɓa transaction da shi mai laifi ne. Misali, in ya je shakanti ya sayayya fa, sai ya je transfer ko ya bada ATM aka ciri kuɗi, sai a je a ce wannan alaƙa ce ta haɗa su da wannan mutum. Layi halin mutane da dama sun fahimci abin ba a daidai ba, yayin da kasafi da ɓatanci ya shigo daga wasu, musamman waɗanda suke da mugun nufi ga ƙasar Saudiya. Da'iman ba mu ce masarautar Saudiya tsarkakakku ba ne ba, mu sani ma dai laifukan su ba za su shafi aƙidar sunna ba, ba za su shafi addinin Allah ba. Laifinsu daban, addini daban. Yawwa, laifinsu daban, addini daban. Amma dole dai a tabbatar da abin da yake gaskiya ne. Kazafi aka yi wa Ibn Salman, hulɗar kasuwanci ce aka ce ya taɓa zuwa Riyadh a kai. Babu wata hulɗar ɓoyayya da ta bayyana a cikin zarge-zargen da aka yi ta haɗa Ibn Salman da shi wannan mutum Jeffrey Epstein a matsayinsa na shahararren hamshakin ɗan kasuwa. Kamar yadda BBC ɗin ta wallafa cewa ma'aikatar shari'a ta Amurka ta wato DOJ ta ambaci, ta wallafa wato miliyan 3 na hotuna ta kai miliyan 3,180 da bidiyo da suka kimanin guda 2,000. A cewar BBC, wannan sanarwar ta zo ne 'yan satuttuka bayan da ma'aikatar ta DOJ ta gaza wato cika wa'adi wanda Donald Trump ya bata na ainihin wato sakin waɗannan takardu a public a bisa dokar da Donald Trump ya sanya wa hannu. Wannan suna ishara ne zuwa ga wato abin da Donald Trump ya rattaba hannu a ranar 19 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, inda Trump ɗin ya sa hannu akan wata sabuwar doka mai suna Transparency Act, wacce ita wannan dokar ta ba ma'aikatar shari'a dama na sakin waɗannan takardu da suka shafi Jeffrey. Hakan ce ta sa aka yi wa ita wannan doka take da Epstein Files Transparency Act ko Action. Allah muku rahama, sa hannu da Trump ya akan ita wannan yarjejeniya bayan 'yan majalisar dokoki sun zauna sun tattauna akan ta na nuna cewa Trump yana da yadda da abin da wato yake ikirari na wanke kansa daga tuhume-tuhumen da ake masa. Suka ce takardun sun hada da cikakkun bayanai game da lokacin da Jeffrey Epstein ya kwashe a gidan gyaran hali da batun mutuwarsa, yayin da yake da yanda ya rayu a lokacin da yake tsare a prison, haka zalika da wasu bayanai da suka shafi bincike kan wato Ghislaine Maxwell, wanda abokin Epstein ne, wanda ake zargin shine yake taimaka masa wajen safarar ƙananan yara. Daga nan gurin kuma sai abin da ya shafi wato email tsakanin Epstein da manyan mutane, daidai da bayanan BBC. Mutum na farko da zargi ya fito a kansa, kuma a iya cewa kamar hujja ta fito karara cewa ya alaka mummuna da tare da Epstein, shine dan gidan sarauniyar Ingila Queen Elizabeth mai suna Andrew Mountbatten Windsor, wanda shine ɗan ɗanta na uku. Takardun sun yi ƙarin bayani game da alaƙa ta kudda kudda ke tsakanin Epstein da wasu manya-manyan ƙasar Birtaniya, waɗanda sun haɗa da wani email da aka samu tsakanin Epstein da wani mutum mai suna The Duke, wanda aka ƙarfafa zaton cewa Andrew Mountbatten Windsor ne ɗa a wajen sarauniyar Ingila Queen Elizabeth, wanda shine ɗanta na uku kamar da muka ambata. A cikin jerin fayilikan an ga wani sako da Epstein ɗin ya aikawa da The Duke, yana tallata masa wata mace 'yar ƙasar Rasha mai kimanin shekaru 26. An sanya wa Gmail ɗin alama da A tare da sa hannu akan adireshin Gmail ɗin da rubutu kamar haka: HRH Duke of York KG. Wannan saƙon email ɗin an yi musayar su ne tsakanin Epstein da The Duke a watan August na shekara ta 2010, shekaru 2 bayan da Epstein ya amsa laifinsa na neman lalata da wani ƙaramin yaro. Allah muku rahama, kamar da kuke gani, wannan ba zargi ba ne, hujja ce. Matakar ga wannan mail ɗin a tsakaninsu suna tattauna game da yadda za a kawo masa mace mai shekaru 26 daga Rasha, ta tabbata cewa yana da alakar iskanci tare da shi, yana masa kawalci. A taƙaice dai, wato Epstein yawa wato Jeffrey yawa wato Duke kawalci na ita wannan mace. Wannan hujja ita kaɗai ta isa ta tabbatar da alaƙar su. To bayan nan ma an ƙara samun wani fayil ɗin wanda ya nuna yariman na ainihin Birtaniya ya rankwafa akan wata mace ga ta nan a kwance, wacce ba a san a wani hali take ciki ba, a mace ko a raye. Ya rankwafa akan ta irin yadda awaki suke, kamar dabba mai kafa huɗu, yana zaro idanuwa kamar an kira sunansa ne a lokacin da za a yi hoton, ko yana ƙoƙarin kallon wani abu. Haka hoton ya nuna, wanda idanuwansa sun yi kwala-kwala. Duk da yake mutanen suna da ido dama za su kamar dodanni wani lokacin, to amma yanayin ya bada wani yanayi mai ban tsoro da za a iya gaskata alakar wannan tafiya tasu da ƙungiyar asiri. Haka zalika an samu email tsakaninsa da Sarah Ferguson, wacce tsohuwar matar Andrew ce. Ma'ana wancan wato yariman Birtaniya wanda yake kira aka zargi shine The Duke, wato tsohuwar matarsa ce, an samu sun yi mail. Ita ma dai kaga kenan yar masarautar Birtaniya ce, sun yi mail tsakaninta da shi Epstein. Sakonnin da aka samu tsakanin tsohuwar matar ta Andrew da Epstein saƙonni ne na nuna soyayya karara a fili, domin ta kira shi da suna "my dear spectacular and special friend Jeffrey". Wato kamar in ka ce spectacular, kamar ka ce farin wata shakallo, kamar abin alfahari ɗaya ɗaya, wanda yake kamar ka ce a Hausa a ce farin wata shakallo na da kuma wato masoyi na musamman. Sannan ta kira shi da suna ainihin legend, sannan ta ce "I am so proud of you." Tana alfahari da shi, tana kallon shi a matsayin wani tauraro, wani mutum zaɓaɓɓe wanda babu irinsa. Duk dai kalamai ne waɗanda aka samu ta aika masa da saƙonni waɗanda fasararsa shine gazali, wato soyayya tsakanin shi da ita. Haka zalika an ga wani mail da take kiran shi da suna ɗan uwanta ɗaya tilo, wato ɗan uwa ƙwaya ɗaya da take da shi, inda take cewa "Thank you, Jeffrey, for being the brother I have always wished for." Wato kamar tana godiya, ta ce ina gode maka Jeffrey, ɗan uwa ƙwaya ɗaya wanda koyaushe nake fatan samu. One email sai suka ce ɗaya daga cikin email ɗinta ya ambata. Haka zalika ma dai a ƙarshe ka cokam an ga wani saƙon nata da take neman da ya aure ta, inda ta ce "XX, I am at your service, just marry me", wato ina ta hidimta maka, kawai ka aure ni, da sauran kalamai waɗanda aka ambata an gani a cikin mail ɗinta tsakaninta da Epstein. Bayan ɗan gidan sarauniyar Ingila da tsohuwar matarsa, kuma ma tsohon jakadan Birtaniya, an samu yayi alaƙa da Epstein, shine wato Peter Mandelson, inda aga ya tura masa da wasu makudan kuɗaɗe. Kamar da bayanan banki suka nuna cewa an fitar da kuɗaɗe a cikin waɗannan wato files, sun nuna cewa gashi nan, wato sakonnin banki sun nuna cewa wato Epstein ya tura wato dalar Amurka, wato miliyan dalar Amurka 74,000, waɗanda suka daidai da euro 55,000 zuwa ga asusun da ke da alaƙa da Lord Mandelson. Bayan waɗannan kuɗaɗen akwai wasu kuɗaɗe da sun kai euro 25,000 waɗanda aka tura su zuwa ga nasa asusun daga asusun Epstein. Mutum na huɗu shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. An ambaci shugaba Donald Trump a gurare masu yawa a cikin sababbin fayilulluka, kamar da aka ambata a baya cewa akwai abota tsakanin Epstein da Donald Trump, wanda Donald Trump ɗin ya ambaci cewa wannan alaƙa abota ta lalace tsakaninsa da Epstein tun shekaru masu yawa. Donald Trump ya sha musanta dukkan wasu tuhume-tuhume da ake masa ake alakanta shi da Epstein. Ta nuna da mamakinsa game da yadda aka ƙi hukunta waɗanda ƙara suna da laifi na kai tsaye tsakaninsu da Epstein. Haka zalika ma'aikatar shari'a ta Amurka DOJ ta ambaci cewa takardun sun ƙunshi wasu zarge-zarge na ƙarya waɗanda suke cike da ƙarya ta ban mamaki, waɗanda aka gabatarwa da FBI tun kafin zaɓen shekarar 2020, waɗanda ake jingina su ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Abu ne a fili waɗannan maganganu ne da aka faɗa waɗanda ba su da tushe kuma ƙarya ne. Kuma ko da a ce suna da inganci, ko da mafi ƙarancin inganci ne, ba shakka da an yi amfani da shi wajen kayar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, amma ba a yi nasara ba, wanda ke hakan yake tabbatar da cewa waɗannan hujjoji da aka kawo na ƙarya ne. FBI ta tabbatar da haka. Baki ɗaya game da bayanan da suka shafi Donald Trump cikin abin da BBC ta tattaro, suka ce babu wata alama kwata-kwata wacce take nuna cewa akwai wata alaƙa ta ba daidai ba tsakanin Trump da Epstein a cikin dukkan fayilolin. Haka zalika a cikin waɗannan miliyoyin takardu da aka fitar sababbi an samu sunan Elon Musk, shahararren mai kuɗi, hamshakin ɗan kasuwa wanda ya fice wajen harkar AI a duniya.
Shi ma an samu har ma Epstein ya taɓa gayyatarsa zuwa tsibirinsa domin shaƙatawa. Sai dai a cewar rahoton, a ƙarshe duka bayanan ba su nuna wato ya amsa ita wannan gayyata, kamar yadda duka faililikan ba su bayyana wani abu da ma'aikatar shari'a ta zargi Elon Musk ɗin ba da cewa ya yi wata mummunar alaƙa da Epstein. Mutum na shida shine Bill Gates. Shi ma sunansa ya fito a cikin jerin waɗanda aka zarga sakamakon ganin wani saƙon email da aka yi wanda Epstein ɗin a ciki aka ga ya aika, yana ambata cewa wato Bill Gates ɗin ya nemi maganin sanyi. An zargi cewa Epstein da kansa ne ya rubuta wannan mail ɗin, amma kuma ba aika shi zuwa ga wato wani asusu da yake da alaƙa da Bill Gates ba kai tsaye, ko nashi ko na wani wanda yake da alaƙa shi. Ma'ana an rubuta amma aika zuwa ga, an adana shi ne a cikin wato email guda biyu waɗanda duka na Epstein ne, ma'ana daga wato account ɗin Epstein zuwa na Epstein ba tare da an aika zuwa ga Bill Gates ɗin ba. Akwai wani mail shi ma wanda ya nuna wato sako na yin murabus daga gidauniyar Bill da Melinda Gates, kuma a ciki an buƙaci wato Bill Gates ɗin da ya nema wa kansa maganin sanyi daga wato ciwon sanyi da ya kama shi sakamakon jima'i, wato zinace-zinace da ya shayi da 'yan matan Rasha. Haka Gmail ɗin ya nuna. Sai dai mai magana da 'yan Bill Gates ya yi martani inda ya musanta waɗannan zarge-zarge waɗanda suka fito a cikin sababbin takardu na Epstein, cewa ainihin wato ƙaryayyaki ne tsagwaranta ko maganganu ne na abin dariya. A cewar mai magana da yawun na wato Bill Gates, waɗannan rubuce-rubuce na Epstein ba komai suke nunawa ba sai irin damuwar da Epstein ya shiga da takaicin da ya na yanke alaka da shi da Bill Gates da ya yi a baya, ma'ana alaka ta hada-hadar kasuwanci. Shine rubuta waɗannan bayanai domin ɓata masa suna, ya san ranar hakan za ta zo. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan misalai ne na sunayen waɗanda suka fito daga cikin waɗanda aka samu sun taɓa alaƙa ko sun yi wata hulɗa da wato wani mutum Epstein, wanda mafi yawa daga cikinsu kamar da za ku gani ba ma ambaci irin waɗannan. Ko anan za ku fahimci akwai waɗanda zargi ya fito ƙarara ga alaƙa nan a fili, kamar ɗan gidan sarauniyar Birtaniya, sarauniyar Ingila, wannan abu ne a fili, da waɗanda kuma zahiri ya nuna kamar alaƙa ce ta kasuwanci ta haɗa, da waɗanda kuma wasu abubuwa da ya ce can na rayuwa suka taɓa haɗa su. Inda damuwar take shine binciken mail ɗin da kuma dukkan wani bincike da ake gabatarwa akan wannan shari'a wanda DOJ ta Amurka take tattarowa, ya haɗa har da gurin da ya taɓa zuwa. Duk wani mutum da ko taro ne ya taɓa haɗa ka da shi waje guda, sai an tattaro wannan location ɗin wannan gurin, sai an lissafa ka a cikin wanda kuka yi hulɗa da shi. To kaga kenan akwai kuskure ka ce duk wanda sunansa ya fito a ciki ka ce ai sun yi wata alaƙa ta jima'i da shi, wato ya masa kawalci na wato alaƙanta shi da wasu mata don ya lalata da su. Gaba da ita kuma wannan ƙungiya, ba abin mamaki ba ne ba cewa akwai ƙungiyar asiri wacce ake safarar yara, aikin ta kenan. Sai dai ni abin da nake gani, wannan abu ne mai rauni, duba da kasancewar mutanen ƙungiyoyin asiri 'yan masoniya na zamani a yanzu iya shegen su ya wuce nan. Magana ake ta auren jinsi, sun wuce matsayin sex na mace da mace, sun tafi babin auren jinsi. Wannan shine hakikanin gaskiya. A wajen su wannan ƙaramin laifi ne. Zina ba su ɗauke ta a matsayin wani laifi babba da za su iya gina addinin bautar shaiɗan a kai ba, wai tsakanin shugabanni, sai dai su yaɗa ta a cikin jama'a. Abin da ya fi ƙarfi shine wato ɗaurewa auren jinsi gindi da sauran tsafe-tsafe da manyan ayyuka na zub da jini da ta'addanci wanda ƙungiyoyin matsafa suke yi domin su hidimta shaidanu don shaidanu su biya musu buƙata. Kuma dai menene a cikin wannan turka-turka, yau da gobe bayanai za su yi ta fitowa, kuma ƙarshe abin da ba a taɓa zato ba ma ana iya ci. To wani darasi ne yake cikin wato file ɗin Epstein? Ba shakka darasin da ke cikin file ɗin Epstein shine mutum ya kiyaye kowace irin alaƙa ta rashin gaskiya tsakaninsa da wani, ta hanyar kira ne ko saƙonnin chat ne ta WhatsApp ko mail ne ko ma menene, domin wannan abin da ka yi zai iya dawo maka wata rana. Sannan mutum ya taka tsantsan wajen hulɗa da wani mutum wanda akwai zarge-zarge a kansa, ko da ba mummunar alaƙa ce ta haɗa ka da shi ba, idan bincike zo ana iya saka a cikin jerin waɗanda aka samu kuna hulɗa, kuma ko da a ce kana da gaskiya sunanka na iya ɓaci, bai zama dole ka wanku ba. Kamar yadda darasi mafi girma da za a ɗauka, idan mutum zai ma wannan kwakwafin ya binciko wani abu da kai sama da shekaru 10 yanzu ya taso da shi, ya kuma Ubangiji subhanahu wataala ranar gobe kiyama shi mun cancanta ya tasowa da mutane duk abin da suka aikata. Wanda ya aikata alkhairi a bijiro masa da alkhairin da ya aikata, wanda ya aikata sharri a bijiro masa da sharrin da ya aikata, sannan a yi masa sakamako. Darasi na gaba da zamu ɗauka shine yanda saɓon Allah yake jefa mutum a cikin wato mugun yanayi, ya jefa shi a cikin mummunar damuwa da baƙin jini, ya sa shi a cikin zulumi da kaɗaici da rashin yadda da kai da faɗawa cikin rashin natsuwa a cikin rayuwar ɗan adam. Mu ɗauko Andrew Mountbatten Windsor, ɗan gidan sarauniyar Ingila. A halin da ake ciki, wannan abin da ya janyo masa damuwa sosai, baya cikin kwanciyar hankali. Darasi na gaba za mu ɗauka shine muhimmancin addinin Musulunci da shari'arsa. Duka waɗannan abubuwa da suke faruwa tsakanin waɗannan mutane, Idan waɗanda zarge-zarge suka tabbata a kansu cewa suna da wannan alaƙa ta safarar yara ƙanana su yi lalata da su, wanda sun haɗa da maza da mata da sauran ayyuka miyagu na jima'i da ake zargin sun aikata da shi abin da kansa Epstein yake aikatawa, tare da shaharar da ya samu da maƙudan kuɗaɗen da ya samu, za mu ga irin yadda waɗannan mutanen suke rayuwa irin ta dabbobi, duk da yake an ba su duniya da sababbanta. Wannan yana nuna cewa samun duniya ba shi ke nufin kai wani mai daraja ba ne ba. Za ka iya samun mutum mafi sharrin mutane an ba shi duniya. To a wannan lokacin namu, musamman a ƙasar mu, gani ake in kana da kuɗi ka cinye komai. Komai mugun halinka ko muguwar ɗabi'a ka, komai mummunan tarihin ka na miyagun ayyuka, kawai kuɗin ka za a duba. Yanzu laifi ɗaya za ka yi wa mutane, ɓarna ɗaya za ka aikata, alfasha mafi muni, fasikanci mafi muni, kafirci da radda mafi muni da za ka yi wa mutane shine ka zama talaka. Kana zama talaka, mutane za su riƙa kallon ka a yanayi mafi muni sama da suke iya kallon wanda ma ba musulmi ba. Za su ke kallon ka a hoto na kaskanci sama da suke kallon wani fasiki mashayin giya ɗan luwaɗi, saboda ka musu babban laifin da ya wuce zina, ya wuce luwaɗi, ya wuce shan giya, ya wuce shirka, ya wuce komai a wajen su, shine kasancewarka talaka. Ba shakka al'umma tana cikin matsala, musamman al'ummominmu na musulmai, musamman a arewacin Najeriya, yanda aka jarabi mutane da jarabar san kuɗi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.